Mun riga mun sani Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya kira bayin shi, ya kwaɗaitar da su akan bibiyar Alkur'ani da kuma tintintini da yin izina da yin tunani dangane da ma'anonin shi da fahimtar ma'anonin Alkur'ani. Allah ya ce: "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha?" Yanzu ba sa lura da Alkur'ani, ba sa yin tintintini, ba sa yin nutsu wajen tunani da abubuwan da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani, ko kuma a cikin zukatansu akwai makullai ne? Bibiya Alkur'ani da karanta shi cikin nutsuwa da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin shi ƙofa ce ta samun ilimi mai yawa. Ta nan mutum zai fitar da duk wani alkhairi, kuma a ƙarƙashin wannan mutum zai sami ilimi mai yawa. Da wannan ne imani zai karu a cikin zuciya, bishiyar imani ta kafu, ta tsaya a cikin zuciyar mutum. Ta hanyar karanta Alkur'ani mutum zai san Allah maɗaukakin sarki wanda ya cancanta da bauta, zai san sibobin Allah na cika da kamala, zai kuma san sibobin da Allah ya kaɗaita ko Allah ya tsarkaka daga barinsu. Sannan zai san hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah, kuma zai san sibofi na bayan Allah waɗanda Allah yake so, kuma zai san abin da Allah ya tanadan musu ranar tashin alkiyama na ni'ima da sakamako mai kyau. Sannan ta hanyar karanta Alkur'ani mutum zai san wane ne maƙiyi, hakikanin maƙiyi, kuma zai san wace hanya ce idan mutum ya bi za ta kai shi zuwa ga azaba, kuma zai san ma menene sibobin 'yan wuta da kuma irin abin da Allah ya tanadan musu na azaba yayin da suka koma zuwa gare shi. Ta hanyar karanta Alkur'ani da bibiyar shi, bawa zai ƙara ilimi, zai ƙara dage dantse wajen aiki, kuma zai ƙara basira. Don haka Allah ya kwaɗaitar a kan bibiyar Alkur'ani da fahimtar ma'anonin. Allah ya faɗa cewa wannan ne makasudin saukar da Alkur'ani. Allah ya ce: "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun", littafi ne da muka saukar maka, mubarakun, mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan su yi tintintini, su bibi ayoyin shi, su lura da ayoyin, su san ma'anarsu, wal yatazakkara ulul albab, dan kuma masu hankali su wa'azantu. To, duba da wannan, za mu duba wannan sura daga cikin surorin Alkur'ani, wadda wannan sura ta ƙunshi hanyoyin tsira duniya da lahira. Sura ce mai girma, ta ƙunshi abubuwa guda huɗu, waɗanda da waɗannan abubuwa guda huɗu mutum zai kuɓuta daga asarar duniya da ta lahira. Sura ce wanda Imamu Shafi'i yana cewa da Allah bai saukar da wata hujja akan bayan shi ba sai wannan sura, to da ta wadatar. Ma'ana yana cewa da ita kaɗai Allah ya saukar, to ta isa hujja akan bayi, domin ta ƙunshi dukkan abin da ya kamata bayi su sani. Yana cewa amma mutane suna gafala ga barin wannan sura. Wannan sura ita ce Suratul Asri. Sura ce mai ayoyi guda uku. Allah ya ce: "Wal asri." Allah yana rantsuwa da zamani, ko yana rantsuwa da lokaci, ko yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Innal insana, haƙiƙa mutum, dukkan mutum, dukkan jinsin mutum, lafi khusrin, yana cikin hasara. Allah ya ce: "Illal ladzina amanu", sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka nagartattu, wa tawasau bil haqqi, suka yi wa juna wasici da gaskiya, wa tawasau bis sabri, suka yi wa juna wasici da haƙuri. Wannan sura ita ce surar da Imamu Shafi'i yake cewa da ba wata sura Alkur'ani sai ita kaɗai, da ta isa hujja akan bayi, domin ta ƙunshi duk abin da ya kamata mutum ya sani. Da farko dai Allah ya rantse da zamani, al'asr shine dare da yini, ko kuma ka ce zamani ko lokaci, saboda duk ayyukan bayi suna faruwa ne a cikin lokaci. Ba wani aiki da bawa zai yi face ya yi shi ko dai a cikin yini ko a cikin dare. Wannan lokaci shine zamani gaba ɗaya, kuma shine rayuwar ɗan adam. Shi lokaci shine rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya tozarta lokacin shi, to ya tozarta rayuwar shi ne. Duk wanda ya kiyaye lokacin shi, ya abin da zai amfane shi a duniya ko zai amfane shi a lahira, to ya kiyaye rayuwar shi ne. Da haka in kana neman mai tozarta rayuwa, shine mai tozarta lokaci. In kana neman mai kiyaye rayuwar shi da amfani da ita, mai kiyaye lokacin shi. Saboda mahimmancin lokaci, Allah ya rantse da sassa daban-daban na lokaci a cikin Alkur'ani.
A nan Allah ce wal asri, wasu malamai suka ce shine lokacin bayan la'asar. A wani gurin Allah ce wal laili, Allah yana rantsuwa da dare. A wani gurin Allah ce wan nahar, Allah yana rantsuwa da yini. Wani gurin Allah ce wad duha, Allah yana rantsuwa da hantsi, da sauran ayoyi da Allah ya rantse da wani sassa na lokaci. To wannan saboda mahimmancin shi da yadda shi ne rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Da haka a nan Allah ya rantse da shi. Kuma Allah yana da dama, yana da iko ya rantse da duk abin da ya so cikin halittar shi. Amma kai abin halitta, kai bawa, ba za ka rantse da kowa ba sai Allah, da sunayen Allah da sifofin Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah. Ba a yin rantsuwa da wani Allah, ba a yin rantsuwa da Ka'aba, ce na rantse da ɗakin Allah. Ba a yin rantsuwa da wani mutum komin girmansa ko darajar shi ko waye. Ba mutum ba zai rantse da annabi ba, mutum ba zai rantse da mala'ika ba, mutum ba zai rantse da wani waliyi ko wani salihin bawa ba. Manzo Allah ce man kana halifan falyahlif billahi, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah. Rantsuwa da Allah ta hada da rantsuwa da sunayen Allah da sifofin Allah. Na rantse da Ar-Rahman, na rantse da Ar-Rahim, na rantse da Allah wanda ya halicci sammai da kasai, na rantse da Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Wannan dan rantsuwa ce. Amma kuma bayan wannan ba a yin rantsuwa da wani abu daban. Manzo Allah ce in kuma ba haka ba to mutum ya shiru. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Da haka Allah yana rantsuwa da abin da ya so cikin halittarsa, kuma duk abin da Allah ya rantse da shi to yana nuna akwai wani abin da ake jan hankalin bayi zuwa gare shi. Kamar yadda muka nuna a nan, Allah ya rantse da lokaci da zamani saboda mai abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Ba wani abin da zai faru sai a cikin wani lokaci. Allah ya rantse da wannan lokaci akan cewa duk ɗan adam yana cikin hasara. Allah ya ce innal insana, al insan, alif da lam ɗin nan suna kiranta listighraq, ma'ana tana haɗe dukkan jinsin ɗan adam. Duk wani ɗan adam da ka sani yana cikin hasara, namiji ne ko mace, babba ne ko ƙarami, sannan musulmi ne ko ba musulmi ba, kowa yana cikin hasara sai wanda ya sifata da sifofin da za su zo gaba, shine kaɗai zai fita daga cikin wannan hasara ɗin. Hasara kuma shine kishiyar riba. Hasara kuma daraja daraja ce, martaba martaba ce. Wani zai zama ya hasara ta gaba ɗaya, shine wanda ya hasara duniya da lahira, ya rasa ni'ima ta lahira, ya shiga wuta. To wannan ya hasara duniya da lahira, ya yi hasara ta gaba ɗaya. Wani kuma zai iya hasara ta wani ɓangare banda wani ɓangare. Da haka Allah da ya ce dukkan ɗan adam lafi khusrin, sai Allah ya togace sai wanda ya sifatu da waɗannan sifofi, illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, siba ta biyu suka yi ayyuka nagartattu, siba ta uku wa tawaso bil haqqi, suka yi wa juna wasici da gaskiya, siba ta huɗu wa tawaso bis sabri, suka yi wa juna wasici da haƙuri. Siba ta farko imani. Imani da me? Shine imani da abin da Allah ya ce a imani da shi, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da manzannin Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara, alkhairi ko sharri. Wannan shine abin da Allah ya umarni a yi imani da shi, kamar yadda ya zo a hadisi da aka tambaye manzon Allah me ya imani, ya faɗi waɗannan rukunai guda shida. Imani kuma ba zai zama imani ba sai da ilimi. Da haka ilimi yanki ne na imani. Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Dan sai ka san abu za ka yi imani da shi, in baka san shi ba ma to ba maganar imani da shi. Da haka a nan malamai suka ce mas'ala ta farko shine ilimi, ilimin da zai kai ka zuwa ga imani da Allah shine siba ta farko ta wanda zai fita daga asara, wanda ya yi ilimin sanin Allah, ya yi imani da Allah da sauran rukunan imani. Siba ta biyu ya aiki nagari. Aiki nagari ya haɗa dukkan wani aikin alkhairi na zahiri ko na baɗini, wanda za a yi a fili da wanda za a yi a ɓoye, wanda ya shafi haƙƙin Allah ko wanda ya shafi haƙƙin bayi. Akwai ayyuka nagari da sun shafi haƙƙi ne na Allah, sallah, Allah kaɗai ake wa sallah, ibada, bauta, Allah kaɗai ake wa. Akwai kuma wanda ya shafi haƙƙin bayi, kamar zakka tana da alaƙa da bayi tunda an ce ga waɗanda za ka ba, kamar sadaka, kamar biyayya ga iyaye, ga wasu waɗanda aka ce kai wa biyayya ɗin. To duka waɗannan ayyuka ne na gari. Haka nan ayyuka na wajibai da wanda suke ba na wajibai ba, duk sun haɗa cikin, sun shiga cikin al'amalin salih. Aiki kuma baya zama nagartacce na gari sai ya zama an yi dan Allah. Idan an yi dan wani Allah to ba ruwan Allah da wannan aiki ɗin.
Abu na biyu kuma sai an yi shi akan koyarwar da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ka yi niyya mai kyau kuma ka yi yadda manzon Allah ya koyar. Niyya mai kyau ba ta gyara mummunan aiki. Mutum ya ce bari in yi sata don in raba talakawa, da haka zai je yi sata gidan masu wadata ko gidan waɗanda yake ganin barayi ne na hukuma ko wani abu, ya ce bari in zo raba talakawa. Wannan niyyar tashi ba ta halatta wancan aiki, don shi aikin aiki ne da yake mummuna. Sai an yi aiki mai kyau wanda Allah ya ce a yi, kuma an bar abin da Allah ya ce a bari, sannan an yi aikin kuma akan yadda manzon Allah ya koyar. Da mutum ya ce bari in yi sallah, Allah ya umarni da sallah, bari in yi sallah azhar, amma sai ya yi ta raka'a biyar, ba ruwan Allah da ita, dan bai yi akan yadda manzon Allah ya koyar ba. To dole aiki sai ya cika waɗannan sharaɗai guda biyu, ya zama an yi shi dan Allah kuma akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce duk wanda yake son gamuwa da Allah kyakkyawar gamuwa, to ya aiki na ƙwarai. Sai Allah ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa kowa wajen bauta ubangijinsa. A wani gurin Allah ya ce shine ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku waye ya fi kyakkyawan aiki. Ba yawan aiki ba, ahsanu amala, kyakkyawa shine aikin da ya cika waɗancan sharaɗai guda biyu. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka nagartattu. Sai ba ta uku, suka yi wa juna wasici da gaskiya. Mecece gaskiya? Shine imani da aka yi magana a baya, shine aiki nagarin da aka yi magana a baya. Bayan mutum ya yi imani, ya yi ilimi, ya yi imani, sannan kuma ya yi aiki da wannan ilimin da ya yi, sannan kuma sai umarci wani da aiki da wannan. Shine at-tawasi bil haqqi, ma'ana wane zo kai sallah, wane bi iyaye, wane bar kaza, yi kaza. Allah ya ce muminai maza da muminai mata sashin su masoya sashi ne. Sai Allah ya ce ya amuruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummuna, suna tsaida da sallah, suna bayar da zakka, suna biyayya ga Allah da manzon Allah. Allah ya ce waɗannan su ne Allah zai wa rahma, hakika Allah mabuwayi ne mai hikima. Da haka bayan mutum ya yi ilimi, ya yi imani, ya yi aiki da ilimin da ya yi, sai kuma ya kira zuwa ga wannan ilimi, ya kira wasu zuwa ga aiki da wannan ilimi. Sai ba ta huɗu shine yi wa juna wasici da haƙuri. Ma'ana mu yi wa junan mu wasici da haƙuri wajen bin Allah, da haƙuri kan barin abin da Allah ya ce a bari, da haƙuri kuma kan abin da Allah ya ƙaddara, mai daɗi ne ko mara daɗi. Haka kuma mu'mini suke suna wa junan su wasici da wannan. Mun duba annabawa, Annabi Musa ya ce wa mutanen shi ku nemi taimakon Allah, wasbiru, ku yi haƙuri. Ma'ana ku yi haƙuri wajen bin Allah, ku yi haƙuri kan abin da ya same ku a wajen bin Allah. Ku sani ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so daga cikin bayin shi. Sannan kyakkyawan ƙarshe na masu kiyaye dokokin Allah ne. Annabi Shu'aib yana gaya mutanen shi, yana cewa idan ma an samu su sun yi imani da abin da aka aiko ni, wasu kuma ba su yi imani ba, to duk gaba ɗaya mu fasbiru, ku yi haƙuri. Ku da kuka yi imani ku yi haƙuri, ku jure, ku zauna akan imanin. Kuma da kuka ƙin imanin ku jira hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Sannan Allah ya gaya wannan al'umma ta manzon Allah, musamman a gurin jihadi, wurin da ya fi ko ina tsanani da wahala, inda ake sara ake kisa, Allah ce wa Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatabshalu, sai ku ɗaiɗaice, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi. Sai Allah ce wasbiru, ku yi haƙuri. To umarni da haƙuri yana nan da yawa a cikin hadisi. Manzon Allah ya umarni wannan al'umma da haƙuri a wurare da dama, musamman ƙarshen zamani. Manzon Allah ce za ku ga san kai, za ku ga abubuwa da suke marasa kyau, amma manzon Allah ce ku yi haƙuri. Ya ce duk wanda ya ga mummunan abu a gurin shugaban shi to ya yi haƙuri, domin duk wanda ya fita daga ƙarƙashin shugabanci, ya ɗau makami, ya ɗau bindiga, ya ce zai yaƙi shugaba da shugabanci, ya je ya mutu akan wannan, manzo Allah ce mutuwar jahiliya. Da haka yayi haƙuri don fito na fito da masu mulki da jayayya da su baya kaiwa zuwa ga abin da yake alkhairi. Kashe mutum ya ɗaya mutane, a kashe shi, a kashe mutanen, bai taimaki addini ba kuma bai taimaki rayuwa ta duniya ba. Da haka manzo Allah ya ce a yi haƙuri. To haka irin waɗannan hadisai suna nan da yawa. Khabbab ibn Arad, lokacin da aka azabtar da shi ya sha wahala, ya zo yana cewa manzon Allah kai mana addu'a, ka roƙa mana Allah. Manzon Allah yake cewa ku yi haƙuri, ku kuna da gaggawa. Ya ce wannan da suke gabaninku ana zuwa da zarto a tsaga mutum biyu, a raba shi biyu, amma wannan bai sa yana barin addinin Allah. Walakinnakum qaumun tasta'jiluna, sai dai ku mutane ne masu gaggawa. To umarni yana nan da dama. To a nan ma Allah ce haka mu'mine suke junan su wasici da haƙuri.
Kan abi Allah, kan a bar saɓan Allah, kan a yi haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara. Mutum ya riko da sababi kuma ya haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara. Ya ku yan uwa masu girma, waɗannan abubuwa guda huɗu, idan mun kalle su, biyun farko, imani da aiki na ƙwarai, da su ne mutum zai cika kanshi ya zama cikakken mutum, in ya zama cikin allazina amanu wa amilu salihati. Sannan biyun ƙarshe, yi wa juna wasici da gaskiya, yi wa juna wasici da haƙuri, da shi ne mutum zai cika wani shi. Ma'ana yanzu shi ya cika kuma zai ƙoƙarin ya daidaita wani shi. Da waɗannan abubuwa guda huɗu mutum zai tsira daga hasara kamar yadda Allah ya faɗa, kuma zai rabauta rabauta mai girma. Da haka ya ku yan uwa, mu kiyaye dokokin Allah, mu sifatu da waɗannan sifofi guda huɗu don mu rabauta duniya da lahira. Mu sani Allah baya kallon jikinmu, baya kallon a surorinmu, baya kallon kamanninmu. Allah yana kallon zukatanmu ne da ayyukanmu. Ranar tashin alkiyama, duk wanda ma'auninsa na ayyukan alkhairi suka yi nauyi, to wannan Allah ya ce su ne wanda suka rabauta. Wanda kuma ma'aunan na ayyukan alkhairi suka yi saka yau, to wannan su ne suka yi hasarar kawunan su, kuma a cikin jahannama za su dawwama. Ubangiji Allah ya kare mu. Ba za mu gushe ba muna maimaitawa a ƙarshen kowace huɗuba, musamman irin waɗannan kwanaki, shine maimaita mahimmancin zama lafiya da kwanciyar hankali ga al'umma gaba ɗaya, masu mulki da marasa mulki, kowa yana buƙatar kwanciyar hankali da zama lafiya. Muna daɗa kira ga shugabanni su tashi tsaye haikan su maganin abin da yake faruwa na kisa da cutarwa ga bayan Allah da salwantar da dukiyar mutane. Haƙƙin su ne, in ba su yi wannan ba yana cikin abin da Allah sai ya tambaye su ranar tashin alkiyama. Waɗanda aka ɗora wa nauyi su ƙara ƙaimi, su yi ƙoƙari, su yi duk iya abin da za su iya. Mutum idan je lahira ya zama yana da uzuri akan abin da ba zai iya ba, domin ya yi abin da zai iya. In ba haka ba kuma, to zai amsa tambaya a wajen Allah. Mu kuma kowa a cikin mu ji tsoron Allah, mu daina cutar junanmu. Matasa da ake amfani da ku wajen ba ku ƙwaya da ba ku abin da bai kai ya kawo ba, kuna farwa mutane, kuna taɓa dukiyoyinsu, ku ji tsoron Allah. Kun ga dai yadda kuke karewa ɗaya bayan ɗaya, ko a harbe mutum ko ƴan uwan shi su kashe shi, kuma ya yi mutuwar banza, bai bar kyakkyawan ambato a nan duniya ba, kuma zai je ya game da mummunan sakamako a wajen Allah. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa kanku tanadi mai kyau a wannan rayuwa, domin rayuwa mai karewa ce. Ku yi abin da zai amfane ku, ya amfani al'ummarku. Haka nan ku 'yan siyasa da kuke neman matakai, kuke neman makamai a matakai daban-daban, ku ji tsoron Allah. Duk wanda zai fita kamfen ya ƙyale aka fita da makami, to duk wanda aka razana ko aka jiwa ciwo ko aka taɓa mai dukiya yana wuyanka. Ranar tashin alkiyama sai Allah ya tsayar da kai ya tambaye ka. Kar ka ɗauka zai wuce, ai na yi sau ɗaya, na yi biyu, na yi uku, yanzu zan koma na huɗu ne, kuma duk ta wannan hanyar nake ci. To bai yana nan a rubuce a wajen Allah. Allah baya mantuwa. Duk abin da mutum zai yi zai same shi ranar tashin alkiyama. Don haka idan za ku je yawon ku na kamfen, ku tsaya ku ga kun tsarkake jama'ar ku. Da a kashe da ku kashe gwara a kashe ku, da a ji muku ciwo gwara da ku ji wa wani ciwo gwara a ji muku ciwo. Wannan shine yafi sauƙi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ku sani waɗannan 'ya'ya da kuke ɗiba 'ya'yan al'umma ku ne, 'ya'yan 'yan uwanku ne, kuma duk wanda kuka cutar ranar tashin alkiyama sai Allah ya tare ku ya tsayar da ku. Duk abin da za ka yi na mulki zai zo ya kare. Duk cikin waɗanda suke neman wannan makaman a kowane irin mataki ne, da wuya nan gaba a samu wanda zai kare shekara 40 a raye. Ya riga ya wuce, ya zama tarihi, wani ne yake yi. To abin da kai na alkhairi shi zai bi ka. Da haka wannan kira ne da ba za mu gushe mu muna maimaita shi ga junanmu har sai mun samu abin da yake na kwanciyar hankali da kwanciyar lafiya da zama lafiya a cikin wannan jiha tamu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sibobinka maɗaukaka, ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka taimaki masu addini da addinin musulunci gaba ɗaya. Allah ka karya makiya addini da kafirai. Allah, muna roƙonka zama lafiya madawwami. Allah ka ƙara albarka da arziki a ƙasar mu. Allah ka ƙara wadata mu da arziki da albarka. Allah ka sanya albarka a cikin abin da ka bamu. Allah, duk wanda yake nufin wannan al'umma da sharri, ka mai da sharrin shi zuwa gare shi. Allah, wanda yake nufin mu da alkhairi, ka taimake shi, ka bashi ikon zartar da wannan abu. Ya Allah madaukakin sarki, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ka shiryar da matasanmu, ka shiryar da matanmu da 'ya'yanmu, ka shiryar da 'yan uwanmu gaba ɗaya, ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka gafarta musu.
Allah ka yi mana rahma da su gaba ɗaya idan mun je zuwa ga abin da suka tafi zuwa gare shi. Ya Allah, ka yi mana rahma. Ya Allah, ka yi mana rahma. Ya Allah, ka sa mu cika da imani, ka tashe mu tare da annaba da siddiƙai da shahidan bayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillah, wa qumu ila salatikum yarhamukum.